Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Ne kawai, kuma ba na azaba ba. Yanzu ka duba tsawon nan, yanzu in azaba ce, in Allah ce da mala'ika leƙa duniya ika kika tofa musu, ya za ka yi kallo malam? Kowa sai ya shiga hankalinsa, wani ma fashewa zai. A toyan bakinka ya tsallo ɗan ƙanƙane, bare kai kaki ka hankaɗo shi duniya. Ai ka gaya wannan abin yake ba kaki ne na yau ba, ai ƙarafuna ne manya za su rinka fitowa. To a ƙarshe mala'ika Mika'ilu ike bai annabi alaihi salatu wassalamu tsarin yanda ake ruwa kuma da yanda aka ba shi dama. Ya ce kuma ya ma'aikin Allah, ba wani mai shuka da zai shuka ta fito kowaye sai ni Mika'il na je kanta ne mata haka, na taɓa ta, sannan ta faso ƙasa in jawo ta, sannan ta amfani. Mika'il shi kaɗai ke wannan aiki. Ka duba shuka duniya algafar ta mala. To kaga horewa ta Allah, kamar yadda aka ce Azra'ilu duk wannan in mutu shi ke kashe shi. To haka Mika'il duk ruwan duniya shi yake yin sa. Ruwa wannan da kake ganin sa, kuma ya san duk wannan zubar da yake, ya san adadin da ake dige-digen da ake buƙata idira. Guda kaza ne zai tuni ya auna shi a gunsa. To Allah ka samu dace. Suka yi ban kwana da Annabi alaihi salatu wasalam. Manzo Allah ya fito yana yin gaba kaɗan, sai ga wata shimfiɗa ta zo masa. Tana zuwa, ya Ahmad arka alayya, hau kaina. Annabi ice sai na hau na zauna ina sauraron in ga mala'ikun da za su ɗauka, sai na ga ta tayi sama, sai ta gaba da ni kawai. Wato ba kowa tare da ita. Tana tafiya zar zar zar, sai ga ma a wani hijabi da ake ce masa hijabin baƙa'i. Aka ce a'a, na farko hijabin wahadaniya, hijabin kaɗaitar Allah. Aka ce a haɗe suke da hijabin baƙa'i. Annabi ice da naje nan na ga fada, na ga iko, na ga mulki, na ga isa, na ga abin da ido bai taɓa gani ba, zuciya ba taɓa ɗarsa shi ba, tunani da zato da iyakancewa bai taɓa kawo shi ba. A wannan hijabi ne Allah subhanahu wata'ala iwa kansa kirari na hadaniya.
Kada ku manta kuna sauraron wannan karatu ne daga bakin Sheikh Wale Yahaya Adakawa. Ai sauraro lafiya.
Yake cewa shine ubangijin da ba shi da farko, ya ga farkon kowa, ba shi da ƙarshe, zai ga ƙarshen kowa. A wannan hijabin kenan. Allah ina nan a marsadi a wata madakata yana jiran zuwan kowa, zai zo gunsa da ɗaiɗai da ɗaiɗai, haka za a je gun Allah. Yasa manzo Allah ya ce da sahabbai, dan Allah ku so ku je gun Allah. Yace wallahi kullum ina shauki, ina begantuwa zuwa gun ubangiji na. Kuma ku rinka wannan, kullum zaka ce Allah ka gafarta mun, Allah kai mun rahama. Sai ce to bawa na toguna, ni kuma zan gafarta ma, zan ma rahama. Dan sai ka mutu ba za a yi ma gafara a yi ma rahama. Kaga in ba a baki kake faɗar ta ba, to ka so ka tafi gun Allah. An gane ma'ana, ka daina ɗaga hankalinka, kana tada hankalinka akan wasu abubuwa wanda Allah ya riga ya yanke hukunci akan su. A wannan hijabi Allah subhanahu wata'ala a siffarsa ta wahadaniyar ice shi kaɗai ne ƙwallon ƙwaltallin tal irinsa, ba shi da na biyu bare na uku, shi Allah subhanahu wata'ala. A wannan hijabi na wahadaniya Allah subhanahu wata'ala baya motsi gaba ɗaya a wannan hijabi na wahadaniya, domin ya mai motsi baya motsi irin wannan rana take, ko wata, ko mutane, ko dabbobi, ko mala'iku, ko aljanu, baya irin wannan. Shi kuma a wannan hijabi ice ba kuma fa a daskare nake ba ɗingingin kamar dutse bana motsi ba haka nake yi ba. A shi akwai irin motsin da yake, amma duk ba irin na halitta ba. Kai kuma motsi ka san irin na halitta ka sani. Sannan ice ni kuma ba bi na taro ba, bishiya saman ta motsa kasan ta baya yi, ba haka nake ba. Ba annabi ice ba wannan isan yaya wannan siffar motsin take, sai shi kadai sani. A wannan hijabi na wadaniya Allah subhanahu wataala iwa kansa da kansa take, ya ce na kago Adam ba uwa ba uba, na fitar da Hawa daga jikin Adam, na fitar da Annabi Isa ruhi daga jikin Maryam ba tare da namiji ya taɓa taɓa Maryam ba. Sannan sauran mutane na halice ta hanyar uwa da uba. To sai Allah ya ce to ni a siffata dan ku san mun bambanta da ku, ni ba mace ba ne, ni ba namiji ba ne, ni ba wasa mushkilin ba ne. A siffar gari ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da mace, ba ɗa, ba ɗan uwa, ba mataimaki, ba waziri, ba na'ibi, ba na gaba, ba na ba, ba iri na, ba kwatankwaci na, ba misali na, ba tamkata, ba da abokin tarayya, ni kadai ne. Shi kadai ne a wannan siffar tasa. To kaga wannan shi sai an ce Allah in aka ce la sharika lahu, sai Allah ya ce da bawansa wallahi bawana haka nake, ba ni da shi. Wannan bawa kana so na. In ka kuma faɗa ce ba wannan kana yin na uku, sai ce da mala'iku a rubuta na bashi aljanna.
Kai nan baka sani ba, kana ta gargata shi, kana ta kaɗaita shi, shi kuma can ya nema hidima ta rahamarsa. Wannan siffa Allah kenan. To a taƙaice a wannan na wahadaniya akwai abubuwa da yawa da manzo Allah ya faɗa na siffa Allah. Na gaba da shi hijabin baƙa'i. Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin kowa zai koma zuwa gare shi, shi sa ce kullu man alaiha. Duk abin da kuka san shi da wanda ba ku san shi ba sai na sai ya zama babu, sai na koma inda nake ɗin nan haka nake. Inda ba ku ne kuka san ni, to zan rasar da ku i zama ba kowa kuma sai ni kadai. Su Allah ya tashi yana kashe kowa da kowa, in an kashe kowa duk duniya ta mutu. Allah ya sa an kashe annabawa babu su. Wanda zai zuwa ƙarshen mutuwa annabi shine annabi Ilyasu alaihi salatu wasalam. Shine ƙarshen wanda zai mutu a cikin annabawa, annabi Ilyas alaihi salatu wasalam. To Allah ya sa a kashe duk annabawa, a kashe mutane baki ɗaya, a kashe aljanu, a kashe dabbobi, a kashe tsuntsaye da ƙwarika, a zo a kashe bishiyoyi, a kashe duwatsu, ruwa a kashe shi, ƙasar nan a kashe ta, iskokai da suke fulfulawa a kashe su, duniya ce shiru tsit ba kowa. Sai Allah ce da Azra'il saurawa da wa ce tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin ka ya riga ni sani, saura mu biyar. Akwai Jibrilu, Mika'il, Israfil, Azra'il, sai shedan. Sai Allah ce to yau ne alƙawari na da shedan, ya ce kan in kashe shi sai ba dan adam ba aljani. Azra'il akwai aljani, ce tsarki ya tabbata gare kafi ni sani ba aljani. Ba dan adam ice babu, ce to a kashe mun shedan, yau ne alƙawarin mu da shi. A kasu gida huɗu, Jibrilu, Mika'il, Israfil ga Azra'il, sai a fito da mutuwar tsirara. Sai ya bi shi, dama gudu ne da shi, sai inan a guje. Sai ya tadda Jibril inan, Mika'il nan, Israfilu. Sai a zo a riƙe, sai ya ce kai Jibrilu ba da ku nake rigima ba, ni da Allahu nake rigima ta. Ya ce fasjudu li Adam fasajadu illa ana aba. Can Qur'ani ce illa Iblis aba. Allah ya ce ku faɗi ku gaida Adam, duk kuka yi ni kadai ne naki. To yau rigima ta ƙare, ku zo mu je Hindu kabarin Adam, in ba ku sani ba ni na san gun. Mu je in faɗin sujada dai Allah shi ma ji daɗi, rigima a janye ta. Ka ji ɗan iska. To duk ya gama fitinan nan a ƙarshe, ai haka Allah baya zalunci. Me Jibril yake ce masa? Sai ce kazzabta anta, kai ƙarya kake yi. Ubangijin da yake alhayyu alqayyim, shi da baya mutuwa yau ce a kashe kai kuma ka ce ba za ka mutu ba, shine kawai ka iya. Amma an har za ka mutu ai magana ka ta ƙare. Sai a ɗauko mutuwa a riƙe shi a burkuma ma ita, a zare ransa ya ƙara ƙasa ta daddare. Annabi ce wallahi da akwai wani abu tsakanin dutse da bishiya da bai mutu ba, da ya fatattake ya zama kamar toka, saboda ƙarar da ke ɗan zai kawai. Shine abal jinnil awwal. A kashe shi. Allah ce a kashe Jibrilu. Mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam ya ɗaya kansa ikallin lauhil mahfuz, irin wa Allah take bayan take ta. Allah ya ce ya Jibrilu ba laifi kai ba, kuma ka cika aiki, alƙawari na ne izo kanka. Da zan ƙyale wani saboda sona da shi da kusanci na da shi, da na ƙyale annabi Muhammadu alaihi salatu. Amma tun da idawo guna kowa sai ya dawo guna. Kai haƙuri. Jibrilu ya hakura a kashe shi, a kashe Mika'ilu, Israfilu tun da Allah ya kage shi haka yi wa ƙaho har yanzu haka yake. Sai Azarai zai ce Israfilu za ka mutu, Allah ya ce a kashe ka. Sai ce ƙaho fa ibani ba ka gani? Ƙaho ne a bakin zato. Sai Allah ya ce ka ce ya saki ƙahon, ai tun mun riƙe shi da ikon mu. To ai mutuwa ce ba a santa, amma sai an yi ta ba. A to ga mala'ika ma yana ja da baya, ai ka san abun ba kyau ko? Eh, busa uku zai ta ɗaya za a gigice a hautsi ne. Har ma Allah ya siffata ta da cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalat shay'ul azim yawma tarawnaha tadhalu kullu madru'atin amma adaat wa tad'u zata hamlin hamlaha wa tara nasu kara wa ma hum bisukara walakinna azabal shadid, har zuwa ƙarshe. Ka ji ba da an busa, ana busa mai shayarwa ɗanta shekararsa ɗaya, in ta firgita ta sake sai nan a guje, ita kuma ta nan. Kaga batun ma yaro ne bai taso ba, nan zai a guje, ita ta nan a guje. Wata ba'u za ta hamlin hamlaha, Allah ya ce mai ciki ana busar ɗan cikin ta sai wa ƙasa, idan mahaifa ta nan ya nan, batun a rirriƙe ta ma tana naƙuda duk bai taso ba. Wataran nasu su kara, Allah ya ce za ga mutane suna ta maye suna ta maga-maga, wa ma hum bi su kara, Allah ya ce ba abin da suka sha, walakin na azabar lahi shadid, azaba ta ce ta tsananta ta kazanta akan su. Busa farko kenan.
Wacce manzo Allah ce alƙiyama ba za ta tashi ba illa ala ashararan nas, sai akan yan iskan mutane. Duk wanda ka gani a lokacin dan zina ne, akan sa alƙiyama take tashi. Wanda zai ga ana zina ana ce kai ku dan shiga daga can, ya wai mutumin kirki ne, ba hana zai ba, a ku dan shiga daga can da Allah ya shige. Wai wannan zamanin ma to ba a zo ba, wannan yana da kirki, ya dan ce a dan kauce kaɗan aje can, ba sai ya ce ba kyau ba, a'a ku shiga daga dan can. Wai shi da fa kirki kenan. Manzo Allah ya ce lokacin mata za su ninka maza wallahi su 50. Sai ka ƙirga namiji mata 50 ka sa namiji ɗaya, sannan duniya za ta yi daidai. Kaga ai bala'in ba ƙarami ba ne. Allah ka tsare mu. A ƙarshe Annabi alaihi salatu wassalam yana ba da labari cewa mala'ika Jibrilu an kashe shi, an kashe Mika'il, an kashe Israfilu, saurawa saura mala'ika Azra'ilu. Mala'ika Azra'ilu Allah ya ce mai ya Azra'ilu saurawa, ya ce ya Rabbi saura bawanka kaskantacce wulakantacce mara komai, shi ba kowa ba ne, bawanka ne kaza kaza. Allah ce Azra'ilu alam tasma'a maqalati kullu nafsin za'iqatul mauti, baka ji magana ta ba ne, nace duk mai rai sai na dandana masa mutuwa. Dauki ran kanka da kanka. Shi mai kashewa shi ma zai mutu. To a nan ne bai ke riƙe mutuwar, shirya sosai, sai dan kara ta a wani lokon jikinsa, in ta dan kamar shokin take dama, touch ne da ita, tana tabawa dama shikenan, yana taba sai ta jayi sai ya sake ta, sai ce ya Ubangiji kaza kaza, ita taken wasu annaba da ya ɗauki ransu. Allah ce ɗauki ran kanka da kanka, tsarki ya tabbata ga Allah, ya riƙe ta ikara ya saki. Ƙarshe Allah ne yake karɓar mutuwarsa, ya kashe Azra'ilu. Duniya ta yi shiru ba ko kiyashi wallahi ba gani ba. Duniya ta yi iska fa mai kaɗa an kashe ta babu ita. To duniya ta mutu gaba ɗaya, saura sama. Wannan saman Allah ya ce izas sama'un shaqqat, za mu tarwatsa wannan saman da kuke kallanta. Allah zai ɗauki wannan mutuwa ikara ta ƙara daram, mala'iku su gigice su faɗo kanmu. Allah ce duk ku mutu, duk su mutu baki ɗaya. Haka sama ta biyu Allah ya ruguza ta, ta uku Allah ya tunkuɗo ta, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai ya ragargaza su gaba ɗaya. Abu takwas Allah yake bari da al'arshinsa. Akwai lauhul mahfuz, daga ciki akwai alƙalami, akwai alkursiyu, akwai aljanna, akwai wuta. Waɗannan irinsu su Allah kawai yake bari, amma duk abin da ka san shi wallahi sai Allah ya lalata shi. Maliku ina wuta, Allah yake cewa ya fito zai mutu, ya fito. Durwani mai tsaron aljanna Allah ya ce fito zaka mutu kai ma, shi ma a kashe shi. Sannan a ƙarƙashin ƙafar gadon al'arshi akwai teku, wani ruwa, sai Allah ya ɓallo shi i cika duniya kan dam, sai ice yi fari, sai ruwan ya fari kalai, daskare sai i daskare, da mutane da aljanu da annaba da mala'iku da tsuntsaye da dabbobi da tsuntsaye da ƙwarika, kowa yana ƙarƙashin wannan ruwan. Allah ya dandabar da kowa, duniya ba tudu ba kwari ba tsiro, kan fili ne fetal, sai ruwa tatacce kamar kankara. Sama ta shiru, duniya ta tsit. Allah ya ce lilmanil mulkul yawma, a wannan rana wa ike da mulkin masu mulki? Kowa ya koma gun mai mulki, kowa ya tashi, kowa ya koma ga Allah. Sai ya ga dama ya so ice lillahi alwahidul qahhar, na fi ƙarfin farko yanzu, na fi ƙarfin ƙarshe, ba mai motsi, kowa ya koma gun Allah. To ya koma asalinsa Allah, ya zama mai kullu man alaiha, kowa Allah ya karar da shi. Shine hijabun da ake ce mai hijabun baqa'i, wannan hijabin kenan. Lokacin ya toho? To mu je ƙarshe. Aka je hijabin izzi, aka je hijabin samdaniya. Hijabin da Allah subhanahu wataala ya kansa take shine Allahu samad. Duk buƙatar kowa ga wa take? Ga Allah. Shine abin nufi da buƙata. A wannan hijabin ike cewa ni ne Allah da bana buƙatar komai a gun kowa, kowa ina bukatuwa zuwa gare ni. Lokacin da sarakuna da masu mulki da masu kuɗi suka kulle ƙofofi, sai Allah ya buɗe tasa ƙofa ice ku to ni in ba ku. In bar da Allah Allahu ne, shi fa kullun so yake ka roƙe shi. Wani koyan da kaje kace ba ni yau yi baka, gobe ba ni jibi, to a nan fa za ku ɓata da shi. Da kawo sai ya fara ɓata rai. To shi Allah kullun sai ake cewa roƙe ni, in ma nema ibtila'i ci gaba da roƙona. Dama ibtila'i shi ike daman mu. In Allah zai baka wani abu sai ya dan jarrabe ka, ka kwana kana sujada ka yi ni baka ci abinci ba.
Yana sane da kai, kuma duk addu'ar da kake kayi kayi kayi, mai baka ma sai Allah ya ɗauke shi tukun, ya jarrabe ka iga ka yarda da shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa, ka shiga ibtila'i. Shi sa manzo Allah yake cewa in na baku abin da za ku ya annabi ya ce duk Qur'ani ba aya maganin talauci kamar iza waqatul waqi'a. Duk hadisin annabi ka ɗauka zai nuna ma wannan. In ka ɗauki babin Buhari, babin ayoyi kaza kaza kaza, a Qur'ani ba aya mai girman ayatul kursiyu. Duk Qur'ani ba aya maganin talauci kat kamar iza waqatul waqi'a. Kullun dare ka tashi kai ta kafa bakwai kai kallo, musamman kuma a ce zaka iya kai ta 41, tunda 40 awa 3 ne ka buge ta. To haka ne ai ko awa 3 ne ai in an jure. Iza waqatul, haka manzo Allah ya ce. Wannan hadisi ne tatacce tsarkakake, duk littattafan nan sitti sai ba saɓani a cikin su. An zo gun manzo Allah, ya Rasulullah, ina fa ce je ka iya za ka ce ka iya, in ka iya karanta, in baka iya ba ne muka iya ta, ka ji ta. To annabi alaihi salatu wassalam a wannan hijabi na samdaniya ice lokacin da kowa ya rufe ƙofar Allah buɗe tasa yake yi. Kuma dama an san Allah shi yake iya ciyarwa. Wata kisa da na gani, annabi Suleiman dan annabi Dauda, Allah ya ce ya Suleiman, ni nake ciyarwa nake shayarwa, in ba ni ba ba mai iya cewa. Tsarki ya tabbata ga Allah, ko in dan jarraba. Ce Suleimanu ka jarraba ci da duniya. Ice eh, iya inda nake mulki. Sai Allah ce ai ba za ka iya ba, kwana nawa zan baka? Ice shekara. Ice a rage. Ice wata ɗaya. Ce rage. Sati ɗaya rage. Kwana ɗaya rage. Awa ɗaya rage. Ba za ka iya ba. Sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, to a bani dan wani lokaci in jarraba. Allah ce to yi tanadin ka. Ije teku, bakin teku, yasa aljanu suka tara kaya a nan waje kaza, duk ya gama abubuwan da zai. Sarki ya tabbata ga Allah, wannan awon mai shigowa ita nake so. Kwana 40 ya fa yana rarraba inda za a baza abinci. Wani kifi ana ce ma mutu ileko daga ruwan ilashe duk abin da annabi Suleiman yi koma cikin ruwan. To malam, ci da bayan Allah ba sai Allah ba. Kuma ya buɗe bakinsa wai malama ɗaya aka bashi. Annabi Suleiman ya ce a zo a fara raba abinci na cikin ruwa, aka zo aka tarar babu. Izo da kansa, ba ana sai kifin ya ce ya Suleiman kawai ka ba mu da yawa, ka ƙyale Allah ya aikinsa kawai, ba za ka iya yi ba. Kifi haka ya gaya mai, ya ce Allah na tuba a aiki. To ciyar da bayan Allah ai sai Allah. Kowa Allah shi ike raba ma iya rabansa. To a wannan hijabi na samdaniya kenan. To mu je na ƙarshe, shine hijabin ƙarshe, hijabin fardaniya, wanda daga shi ba wani. Manzo Allah ce wannan shimfiɗa ta ɗauke ni ta kai ni nan, sai ta naɗe kanta sai ta dawo, maimakon ta gaba duk shimfiɗa gaba take, to ita wannan ilimin ta ita ma iya nan ya tsaya, sai ta dawo baya. Manzo Allah ce wallahi fazanantu anna man fi samawati wal ardi qadamatu illa ana, wallahi agun ne zata duk halittar sama da ƙasa kowa ya mutu sai ni kadai, saboda shiru da tsidda na ji wajen yayi. Na ga wajen tunda muka to ban ga gu mai tsari irin wannan wajen ba. Sai na ji kira daga jihar gabana, ya hijabi ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin masoyina annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Manzo Allah ce sai na ga wani koren hijabi ya dama, wani jan hijabi, wata ruwaya fari yayi hagu. Sai na hango tsakiyar gun yana wani ɗan hayaki hayaki, yana wani tiriri tiriri, wani ɗan ruwa yab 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 ina fitowa. Nan ne kuma fadar Allah, a nan Allahun yake. Manzo Allah ya ce na killaci wajen nan, na ga tunda nake ido na bai taɓa ganin yanayin gu irin wannan wajen ba. Na shige fadojin Allah amma ba irin nan. Sai na ji kira daga jihar gabana, ya Muhammadu, ya Ahmadu, udni minni ana rabbuka. Ya Ahmad, ya kusanto guna, ni ne ubangijinka, wannan nasa tun daga duniya a kawo kana. Manzo Allah ce na ɗau kafata da dama sai na zira akan wannan hayakin, wannan tirire-tiririn, wannan yayyafin ruwan, kawai sai na shiga. Fanadani rabbi thaniyan, ubangiji na kira na nabi, uduni minni, uduni minni, ice kusanto daɗa matsowa. Ice ne kuma ɗau kafata na sake miƙawa. Yi kuma kira na uduni minni, matso, na sake matsawa. A na uku, na huɗu, sai Allah ya ɗauki biyadul ƙudurati, hannunsa na iko na mulki na isa, ba hannu irin wannan ba, sai ya ɗora akan kafaɗata ta dama. Sai na ji sanyi tun daga tsakiyar kaina zuwa tafin ƙafata, sanyi mai daɗi yana ratsa jikina. Ice can sai na ji Allahu ya motsa zuciyata kamar ya cire ta, sai na ji ba da zuciya a lokacin. Ice sai na ji hankalina ya fita.
Saboda Allah zai tajalli da shi, Allah kuma bai da hankali. Shi yasa idan Allah zai shiga jikin abu, in dai Allah yana so ya magana da kai, to sai ya cire ma hankali, saboda shi ba shi da wannan hankalin, shi Allah. Kaga wani yaro yana kallo na, na ce Allah bai da hankali. Zai ce to wannan mutumin ya haka. To ka san shi tauhidi haka yake ai. Tauhidi ne ai. Shi tauhidi dama idan ya fito, idan sifa ce ta Allah aka shiga cikin tauhidi dama haka yake. Abin da nake nufi, Allah subhanahu wataala bai riki wannan sifar ba. A Qur'ani Allah ce inna Allah sami'un, Allah mai ji ne, amma mun yadda bai da kunne, bai da ƙofa kunne, bai da fata kunne. Ya ce inna Allah basirun, mai gani ne, bai da ido, bai da ƙwaya ido, bai da tsaga ido, amma fa yana gani. Mutakalliman, mai zance ne, amma ba shi da baki, ba shi da harshe, ba haƙora, ba tsaga bakin, bare a samu sauti. Amma sai ce ma ina ji, ina gani, ina magana. Ya ce kuma ina da hannu, fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'una. Kaga amma mun san bai da hannu irin wannan, hannu irin namu Allah bai da shi. Yana da ƙadami kafa, amma mun san kafa Allah ba irin tamu bace. Dan wani sahabi ya ce ya Rasulullahi, wace ce kafa Allah? Yace ai ba kafa ce irin tamu ba. Yace tana amfani a ran alkiyama, an Allah ya sa ƴan wuta an cika wuta bata gama cika ba, aljanna bata gama ba, sai Allah ya kago maza ya kago mata ya cika aljanna. Wuta kuma sai Allah ya ɗauki kadamin kafa sai ya dora akan wutar, sai ta rinka kat kakat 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 ta cika tab da kafar Allah. Haka ake barinta. Wannan hadisin Buhari, Muslim duk sun rawaito, amma annabi ya ce ba fa kafa ce irin wannan ba. Kanka ji ya ce Allah ya ɗora kafarsa a kai, ka ɗauka kai irin kafa wacce kake nufi. Amma a siffar tauhidi ta fito. To amma a siffar hankali sai Allah ya ce a siffofinsa shi ba da hankali. Yasa sai ake siffata da Allah idan zai tajalli da abu kuma yana so abun ya nutsu, to sai ya cire wa abun hankali. Idan ya masa wani abu sai ya damar da shi. In ba haka ba ina bayyana to sai ka narke kawai sai ka faɗi. To shine Allah subhanahu wataala ya cire annabi alaihi salatu zuciya da hankalinsa. Yana cirewa annabi alaihi salatu wasalam sai ya ji shi wani iri. Ka san a ce baka da zuciya, ai ka ga ya zaka ji kanka. Kuma a ce ma baka da hankali, ya zaka ɗauki kanka? An san dai hankali yanda yake ai. To a ce baka da shi, a ya kake? In na nan duniya ne sai a ce a hauka ko sai kai abubuwa da bai kamata ba. To kuma na can fa da Allah ne. Kaga ba irin wani tunaninka daban, na can kuma daban ne. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce daga nan sai na ji wani abu ya juya a jikina, sai Allah ya dasa mun zuciyata, ya dasa mun hankalina. To daga nan manzo Allah ya ce kawai sai tunanina ya faɗo min, Allah yana kira na ina matsagunsa, ba in duba in ga yaya tsarin gun yake. Kawai annabi sai ya ɗaga kansa sama don iga ya tsarin saman yake, sai ga abin da ake kira da babu a sama, babu sama. Iga babu ƙasa, ba gaba, ba yamma, ba kudu, ba arewa. Iduba annabi Muhammadu, ba annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. Ashe Allahu ne ya shiga jikinsa sai ya bata jikin manzon Allah. To kaji yanda abin shi ake cewa Allah annabi ya je ya fana'i da Allah, Allah ya fana'i da manzon Allah. Shi yasa kake ganin matasa da suke yin halwa, su yi ga mutum ya zundumo a guje ya gigice ya haukace, to baya saituwa ne. Idan bai saitu ba dama ai ba zai yi ba ai. Na taɓa faɗa na ce wallahi yanzu ka ɗauki la ilaha illallah, ka shiga ɗaki ka ɗan rage fitilarka ka sa ta daga baya, ka rinƙa la ilaha illallah, la ilaha Allah nuna min ya kake, billahi allazi baka isa kai awa ɗaya cikin ɗakin lafiya ba. Kuma Allah ɗin kake faɗa, amma wallahi ƙarya kake ka jure. A guje za ka fito ma yadda za ka jefa da carin ma baka sani ba. Saboda me? Ana buƙata sai ka karanci wane ne Allahu, ya siffarsa take. Ka santa kala biyu a Ƙur'ani da tauhidi, wannan ilimin nata iraka ka, to sannan za ka iya jure wani abu, amma in ba haka ba ba za ka iya ba. To nan gun shi ake kira fana'i. Annabi alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wataala da iso su gana da shi, ka ga gashi a nan manzan Allah ya yi fana'i, abin da ake kira fana'i kenan. Allah ya shiga jikinsa ya haɗe, an zama abu guda ɗaya, an ɓace a jikin annabi. Kuma ga manzan Allah a fadar bai narke ba, bai suma ba, bai komai ba, yana nan a matsayinsa na annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. To da Allah iso Manzan Allah kuma igan shi da idansa, sai suka wara, Allah ya fita daga jikinsa, ga Allahu ga Annabi Muhammad. Me Allah ya ce? Ice ya Ahmad, ni ne wanda ido na mala'iku ko na annabawa al'arshin nan da take nan bata taɓa gani na ba, idan da ya taɓa gani na. Ya Ahmad, kana gani na? Annabi sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, ina ganin ka a goshina, ina ganin ka ta cikin hancina, ina ganin ka ta bakina, ina ganin ka ta idona, bayana ma ina ganin ka. Saboda inda annabin ya shiga da ake cewa fada ba shimfiɗu ba ne na kujeru manya manya, a dukkan Allahu ne, tajalli ne ai. Amma za a ce ai fadar Allah ba shimfiɗu ne irin kai wanda tunanin ka san wannan an ce ai al'arshi shimfiɗu ne, wani maji ne ya ce wai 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 har da ce a kushin ka ji wannan magana. Fadar Allah din zaka samu ce zama zai agu. A daina ɗaukar sifa fa ta ɗan adam a rinka ɗora wa Allah, mu rinka sanin cewa shi fa Allah ba mutum ba ne ba fa, ba ko mala'ika ai baya zama, mala'ika baya kwanciya dan ya huta bare Allah. To a nan Allah subhanahu wata'ala yake tambayar manzo Allah, ya ce to duk jikina gaba ɗaya ganin ka nake yi. To can sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ice, sai tunani ya faɗo min nan a ina nake, gu ne bai da siffa. Sai na ce ya rabbi aina ana, Ubangiji nan ni a ina nake? Sai ce an tafi bisadil unsi, kana kan wata shimfiɗa wacce ni Allahu zan yi hira da kai. Annabi ce da takalmi a kafata, fa ahawaitu an akala ana ali, na juya in kwabe takalma na, saboda Allah ya ce da ni a fadarsa nake. Fanada ni rabbi, Ubangiji ya kira na, ya Ahmad dus ala bisadina faqad ataka la'una, ta kashin fudan mu mana, yardan mu ce ta zo ma da kai da abin da kuke tare duk na tsarkake ku. Zaka ji mawaka suna cewa manzan Allah da takalminsa ita ka fadar Allah, bai cire takalmin ba. Ka san ko ba karan matsayi ba ne. Annabi Musa a daji, a dajin kwarin Ɗuri Sina, mai Allah ya ce masa fakala ana alaika, Musa kwaɓe takalman ka zan yi magana da kai. A daji ne cikin ciyayi da duwatsu, ya cire takalman ya watsar da su, yi tuwo da rarrafe gun Allah. Shi ko wannan a fadar ike a tsaye zai cire, aka cewa ba suna tsarkake kai da takalmanka. A tsaye fa aka yi mi'irajin, annabi bai durƙusa ba bai zauna ba, inda yi je a tsayen haka aka gama abun kuma ya da haka. Kaga ko ƙarshen matsayi da girmamawa Allah ya wa annabin mu, sai dai mu gode wa Allah kawai. Alhamdulillah, ba annabin da ya samu wannan damar agun Allah kamar manzon Allah alayhi salatu wasalam. To kaga mu al'umma annabi dan Allah ai daɗi za mu ji mi ta murna ma. Annabin mu Allah ya yi man wata kyauta da bai biyo kowane annabi ba. Mu kuma al'ummarsa Allah ya ce ba kamar mu a duk al'ummatai da suka shige. Kaga wannan ba karamar daraja ba ce. Mala'ika Jibril na taɓa faɗa, sallah wa Allah raka'a huɗu aka ce takwas, kowace sujjada ɗaya shekara 400 aka ce shekara 800 goshin sa yana ƙasa. Jibril alaihi salatu wasalam mir ayi kalla mudubi sai ga gwalagwalan da Allah ya kage ki, kawai sai faɗi gaban Allah, sai dai shekara 800 bai dago ba. Ya dago i koma ya shekara 800, sai da i sujjada guda takwas kowace ɗaya shekara 800 yi. Sannan ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, na yi ma sujjada. Allah ya ce Jibril kai, za a samu kuwa tsakanin mutane da annabawa da aljanu da mala'iku masu irin wannan sujada? Sai Allah ya ce eh ya Jibrilu, akwai Annabi Muhammadu, ba shi ba al'ummarsa za su zo gaba na su sallah raka'a biyu. A sallar akwai tunani a kansu, wani ma susa zai rinka yi haka a sallar, zai mun sallah raka'a biyu, wallahi na rantse da zati na zan karɓi wannan raka'a bin fiye da taka. Sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, saboda mu ce saboda kimar Annabi Muhammad a cikin su. To kaga ashe kai ka gode wa Allah, ga wani mala'ika tsarkakakke mai girma a gun Allah yayi abu an ce taka ta fita sa. Kaga wannan ba karamar kyauta Allah ya maka ba. Shi sa al'umman manzan Allah wallahi mu gode wa Allah, mu riƙe manzan Allah. Duk abin da Allah zai mana faye mana saboda darajar Annabi alaihi salatu wasalam. To a ƙarshe zance i gudana tsakanin Annabi alaihi salatu wasalam da tsakanin ubangijinsa. Ya tambaye shi wannan ya bashi, ya tambaye shi wannan, ya ce ya Ahmad, nema kyauta guda 41, ba mu faɗi kaɗan daga ciki. Na ba ku sallar idi, ba annabin da ko wata al'umma suka taɓa sallar idi babba ko ƙaram ba a taɓa yi ba tun farkon Adam har zuwa kan Annabi Isa. Na ba ku juma'a, ba a taɓa yin sallar juma'a ba a duniya sai akan ka da al'ummarka. Ba a taɓa.
Yin ta ba. Na bai al'umma ka alwala uku uku, kowace su uku uku. Duk al'ummar da ta min alwala biyu ma ba zan karɓi wannan sallar ba. Sai annabi ki zai to al'umma ka na baka alwallar da nabi annaba su ma su yi ta. Kaga saboda manzo Allah aka mana wannan. Ice sannan na halakta muku auren mata guda huɗu, kuma na ba su dama su yi kwarkwara, wato kuyangi kenan. Ba al'ummar da Allah ya yarda su auri mace biyu, ɗaya ce za ka yi, duk ƙarfin kuɗinka ɗaya za ka yi, in annabi ne shine ba a yi iyaka ba, amma kai farar hula ɗaya za ka yi. Al'ummar manzo Allah sai aka ce su yi mata huɗu, inda kwarkwara kai 10,000 in za ka iya yi, an baka dama ga suna, dan ba a rufe ma ƙofa ba. Ice sannan kuma na ba ku watan Ramadan, ban taɓa halatta shi ga wata al'umma ba, kuma haramun ne azumin da na wajabta a baya. Idan mutum a zamanin tun daga Adam ana azumi a haƙi zuwa kan Annabi Isa annabin ƙarshe, amma azuminsu idan rana ta faɗi, idan ka fara cin abinci, idan kai bacci, to ka ɗau azumi. Kuma haramun ne ka taɓa mace haka da daddare a wancan al'umma. An gane abin guda biyu ko? Idan kai bacci ko yanyaɗe kai haka sai ka farka, to ka ɗau azumi a zamanin duk wa'ancan annaba na baya. Kai ko sai aka ce ka ci, ka kwanta, ka tashi, kai ibada, ka kuma ci, ka sake kwanciya, azumin ka yana nan, sai da safe za ka yi shi. Sannan da daddare an halatta ma kai jima'i da matarka, ba ma taɓa hannunta ba. Da rana ma an yadda matarka ta fito ka rungume ta, ta rungume ka, amma ka ai mazi ko wadi ko mani. In an yi ɗaya to, in an yi mazi za a rama azumi ɗaya, in mani ne kuma 60. Bisa ka ce in ba za ka iya juriya ba to ka ƙyale ta. Amma an halatta, an yadda kai matarka ta fito da azumi a bakinka, ita ma da nata, ka riƙe ta, ta riƙe ka, ka rungume ta, ta rungume ka. In kun kuɓuta daga banku shikenan, azumi kuma yana nan bai ɓaci ba. Amma da ka duba ka gama zai to ya tanadin bayan sallah za ka yi ɗaya, azumi ɗaya. In ko mani ne fito to 60 ba za ka yi, 60 za ka yi. Ka ko ai da kai 60 ƙwara to a barta kawai shikenan. To kaga duk wannan kyauta ce da Allah ya yi wa al'umma annabi alaihi salatu wassalam. Sannan aka ba mu aikin haji, aka ba mu zakka, ga dai abubuwa nan duk wa'annan ba abin da gani ba abe na ba, kuma al'umman baya ba wanda zai tsaya gaban Allah haka ikabbara, ba su da kabbara farko. Sannan ba su da fatiha, in suka yi ruku'i ba a dagowa, tafiya sujada ake, ittifaqan ba a yi saɓani ba. Su ba a ba sallah irin ta, ko mala'iku ba sa irin wannan sallar da muke yi, mala'ikun Allah ba sa irin ta. Wasu a tsaye suke shine ibadarsu, wasu a ruku'i shine ibadarsu, wasu a sujada, wasu a zaune, haka ibadarsu take. Mu ko Allah sai ya ce idan ka tsaya gabansa kai kabbara, kana yin kabbara sai Allah ya fara zubo ma albarkarsa. Idan kai ruku'u sai ya sako ma rahamarsa, kana yin sujada sai ya daga ka zuwa fadarsa, a gaban Allah kake wannan sujadar. To su duk ba samu irin wannan abubuwan ba. To kaga in ka duba mun samu wannan saboda Annabi alaihi salatu wasalam. To da abubuwa da yawa, saboda lokaci gashi yayi, kuma dama na san ba za a kai inda ake buƙata aka kai ba, akwai abubuwa da yawa. Yawa, amin.
Allah ya ƙara lafiya. Allah mai da malam gida lafiya. Allah ya saka da alkhairi. A ƴan uwa, wannan karatun malam shine na ƙarshe, sai Allah ya kai mu bayan sallah. A ainihin shehin mu Mara Hafizu shi zai ci gaba da karatu in Allah ya kai mu rana ya yau, kafin shi ma ya fara tafsiri na azumi da ake a wannan guri wanda kowa ya sani. To akwai tambayoyi da yawa da aka yi magana su, to kuma lokaci ya ja, yan kwamiti sun ba da shawara sun ce an yafe tambaya gaba ɗaya. Kar mutum bai ji tambayarsa ba ya ga kamar an yi masa laifi, kowa ya yi haƙuri, za a yi addu'a sai Allah ya kai mu bayan sallah. Da fatan Allah ya kai kowa gida lafiya, malam kuma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya albarkaci zuriya. Wala ya addu'a.
Salati 10 ala nabi. Iyayen ma wanda muke tare da su, Allah ka raba mu da su lafiya, bukatunmu na alkhairi da nasu Allah ka biya, mu da su Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kyauta ƙarshen mu, Allah ka sa ƙarshen mu kyakkyawa ne, Allah ka rufe asirin mu duniya da lafiya. Qul huwallahu kafa uku. Bismillahir rahmanir rahim.
Akwai masu buƙatar addu'a kala-kala, kowa buƙatunsa na alheri Allah ka biya. ‘Yan kasuwa Allah ya sa musu albarka, masu jari Allah ya masa albarka, wanda bai da jari Allah ka bashi, in ka bashi Allah ka sa masa albarka. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam, wanda yake cikin sana'a ba ta tafiya Allah ka dafa masa, Allah ka taimaka masa. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam, mu karanta Fatiha da alam na sharah. Bismillah. Akwai wata mai ciki Allah ya sauke ta lafiya. Duk mata masu ciki Allah ka sauke su lafiya, wanda ba su da shi kuma Allah ka ba su. Zawarori da 'yan mata Allah ka ba su mazaje nagari, samari Allah ka ba su mataye nagari, wanda ba su da sana'a samarin Allah ka ba su, ma sana'a kuma Allah ka riƙe musu, marasu jari Allah ka ba su, masu yi Allah ka masa albarka, dukkan abin ki Allah ya tsare. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam, mu karanta li ilaf da ayatul kursi. Bismillah. To, an ce a ba da addu'a, addu'a ana ta yin ta ai kullun yi ake, kuma kamar inda nake faɗa ita addu'a in mutum ya riƙe ta ya nace mata kai ya sake ta. Yawan yin addu'a ka canja wannan ka canja wannan tana sa sai ka kusan dacewa sai ka rabu da abun sai ya koma wani gun kuma. Shi sa ake so in mutum ya riƙe abu to ya riƙe shi ya taye har Allah ya sa ya kai daidai inda Allah ɗin yake so. Wani so ɗaya zai sai Allah ya biya masa, wani kuma sai an mai ibtila'i, wani sai an mai imtihani, ga su nan dai kala kala, sannan sai Allah ya yi maka kuma. Amma kowane bawan Allah, Allah annabi ya ce duk wanne addu'a sai Allah ya amsa, kowaye shi. In dai ka ce Allah ya mun kaza Allah zai baka. In ka ga bai baka a nan ba to wasu zunubai ne da kai Allah yake son ka da rahama, sai ya ɗauki wannan abun da zai baka sai ya share ma wannan zunufan da shi. Yasa sai kaya addu'ar shiru ka kuma yi shiru. Yasa manzo Allah ce ka yawaita istighfari a cikin addu'arka, ta zama ita ce shugaba, sai ta fara kokkone ma zunubai sannan sai ka shigar da addu'arka. To da fatan Allah ka samu dace. Na ba da ya laɗe ita ya kamata a riƙe a rinka yi, damuna ce. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce lokacin damuna ana son a karanta ya laɗifu da yawa. Eh, malamai suka ce in za ka iya ka rinka yin 7,000 kullum. Ita ya laɗif, ya laɗif, ya laɗif, ya laɗif 7,000 akan buƙata ta alheri Allah zai biya. Wasu ka ce a 7,000 bakwai so bakwai ake, wato kwa iya haɗuwa kai da wa'anna za ku yi, kai da buƙatar ka ni da ta kowa ya ƙudurce mu bakwai mu zauna a yi da'ira a karanta 7,000 so bakwai an samu 50,000 ba ɗaya, kwana bakwai 343,000 kenan aka haɗa su. Shine buge su in ka buge su. To haka aka fi so a yi. In ka samu wanda za ku haɗa kai da su ku bakwai sai ku zauna kowa ya 7,000 bakwai, kaga an haɗe su sun zama 50,000 ba ɗayan ka lissafa. To in aka yi so bakwai kaga ya tashi 343,000 daidai wa daida, shine adadin da ake so na damuna ka yi. In kuma za ka iya kai da iyalanka ka rarraba musu da yara kowa ya guda kaza, haka aka fi so a yi. To Allah dan an yi wannan Allah zai sa albarka a duk harkokin mutum baki ɗaya. Allah ka samu Har ba Annabi alaihi salatu wassalam, salati 10 ala nabi.
Allah ya ƙara lafiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda suka zo nan Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya saka mako da aljanna.
Amin.
Dukkan abin ki kuma Allah ka tsare.
Amin.
Kowa Allah ya sada shi da alheri.
Amin.
Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Salati 10 ala nabi.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين.
آمين. آمين.
اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر.
آمين. آمين.
أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله.
آمين.
سبحان الأبدي الأبدي، سبحان الواحد الأحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولد، سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. بسر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فاتحة.
Ya saka da alkai. Salamu alaikum jama'a. Duk wanda yake son wannan ƙasar ije gurin Ubala Kyaftin Kwanar Dawakin Tofa idan Allah ya kai mu gobe. Duk wanda yake son wannan ƙasar ije gurin Ubala Kyaftin Kwanar Dawakin Tofa idan Allah ya kai mu gobe. Jama'a, Allah kai kowa gida lafiya.
Malam, tambaya, mutane suna surutu akan masu yin sallah da kayan gareji ko kayan aikin gona. Shin ya halatta a yi sallar da su ko kuma maganar da mutanen suke ita ce mafi a'ala? Assalamu alaikum.
Gaskiya ne. Wato idan mutum yana da wasu kayan da zai canja, to kamata ya yi cire kayan aiki, domin yanzu da za a ce wani babban mutum yana kiranka, ba zai tafi da wannan dukun dukun ɗin nasa ba. Zai je i wanka, i gyara jikinsa, i fesa turare, i je gun wannan mutum dan kakka doshe shi, ce wannan ne ai mahaukaci ne wannan, ya aka yi to haka, haka zai ce maka ko. To ka je gaban Allah da tsafta ya fi ka je gaban Allah babu tsafta. Wannan a kansa Malam Ibn Jauzi ya tafi, babban malamin hadisi ne a duniya, a zamaninsa ba a yi ma haka. In kai haka zai lankwasa ma hannun akan hadisi manzo Allah ne. Ibn Jauzi sunansa, babban malami ne. Ya ce bai halatta. Shi ma irin wannan tambaya ce ta masu gona, masu noma haka. Ce bai kamata ba, ga kayanka mai kyau a ɗaki, ka je gaban Allah da kaya sun yayyage, sun daddare su, gumi ya dame ka duk, ka je gaban Allah ka ɗauki kaya mai kyau. In ka tafi gona, ware kayan da za ka tsaya gaban Allah da su. Tare da wa'annan kaya ba na jaza jikin, za su iya sallah. Amma tun da kana da kayan da suka fi wa'annan, to ka tanada duk kayan da ba za ka je gaban wani da su ba saboda jin kunya. To ya kamata ka fi jin kunya Allah fiye da kowane mahaluki a duniya. To kaga in haka ne kuwa, to sai ka gyara kayan da zaka sa ka je gaban Allah da su. Tare da sa wa'annan kayan ba najasa jikinsu, kuma in kai sallah ta yi, amma baka ji kunya Allah ba. Kuma yana da kyau mai ibada iji nauyin ubangijinsa. Amma idan wannan kayan naka zaka iya zuwa gaban kowa da shi, shikenan, yi sallarka da su ba matsala. Amma in ka san ba za ka iya zuwa gaban wani da su ba, in ko matashi ne ba zai iya zuwa gaban budurwarsa da wannan kayan ba, to bai kamata ya je gaban Allah da su ba. To ai ka san matasa su kuma ko ba zai iya dama ta gan shi ba. Dan na ga wanda aikin ƙasa yake, gashi ga mahaifinsa ya ɗau ƙasa a kansa, budurwarsa ta to ije far har ma ya samu babansa. Wai ke ji kaji baban ya ce kai menene haka?
Ƙara lafiya.
Ya faɗa gida ya turo ƙyaure. Uban shi ma sai ya bi shi tunda bai san me ya janyo ba. Ashe wai akan wannan ce kawai. Su kuma yaran ma suke ta dariya. To kaga me amfani wannan? Kaga kenan shi yana jin kunyar ta magata. To yanzu wannan kayan ba zai iya zuwa ta gan shi da su ba, ko zai iya? To kamata bai kamata ya je gaban Allah da su ba, tunda har ya ji kunyar wata mace ma da ba ma matarsa ba. To irin waɗannan su ne saɓanin kawai. Amma in har ko gaban wa za ka iya zuwa da wallahi sai ka je ka yi sallah gaban Allah da su. Amma in har ba za ka iya zuwa gaban wani da su ba, to kar ka je gaban Allah da wannan kayan. Ka samu kaya masu kyau. In gona za ka je, ɗauki wando da riga masu kyau ka sa a leda, kayan aikinka daban. Kana zuwa sai ka cire wa'annan na aikin ka sa masu kyan, ka zo gaban Allah ka tsaya kai sallah. In ka gama sai ka cire, ka ɗauki wa'annan na aikin sai ka mai ka ci gaba da aikinka. Haka kai ma an baka nike ne, kai ma abin da za ka yi kenan. Ko ma aikin me kake yi, in kayan sun yi dukun dukun, ka daure ka samu masu kyau ka sa ka je gaban Allah da su. Shine a ka'ida. Amma na faɗa, ko ka yi da wa'ancan zasi, amma baka ji kunya Allah ba, tunda ba najasa a jikinsu. Yawwa.
Na'am. Tambaya ta gaba ita cewa masu caca suna cewa da munafurci gwara a zauna a yi cacar. Malam, wannan magana haka take?
Kai, gaskiya ba haka take ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah gafarta wala, a ce caca. Haba, Allah gafarta wala. Ai ba ma caca ba ma. Wannan ludo da yara suke a zauna ana yin sa. Shaɗaranji da nardi, Allah ya tsine musu albarka. Manzan Allah ya tsine musu albarka. Har ma gashi nan cikin Kitabul Kaba'ira, kowa nan ina da shi, ka je ka ɗau babun shaɗaranji, ka ɗau babun nardi ka gani. Da ka taɓa karta wannan wacce ka sani dai, ai an san dai karta.
Kuma an san ludo wanda ake ganin kaɗawa ne suke wannan abun, dan ni ban san ma kansa ba wallahi. Zan ga dai ana yi na shige, masu yi ba musallama. Saboda haka da ka taɓa wannan abun ƙwara ka samu jinin alhanzir, ka ga dai najasa ne tsura, ka dirme hannunka a cikinsa. Manzo Allah ma a cikin wannan littafin sa ice idan mutum ya zauna gaban karta ya yi ta, ya gama ƙaryace ƙaryacensa ya tashi, nan sai dai Ali ya ce wallahi ƙarya ne, zaka ana kashe shi, nan ko ba kashe shi ba da ransa, wai kashe shi. Ice to ƙarya ce ba wannan ba, wacce kuma Allah bai yarda da ita ba. Ice to da kai in kai wannan abun ka tayi sai kai kwana 40 Allah yana fushi da kai, da za ka yi ibada, ibada ka agun Allah ba karɓaɓɓiya ba ce. To me amfaninta? Ludo wannan dai da ka sani dai za ka kama wani abu nan shaɗi ana turawa. To sa Aba Jahal su suka fara fito da shi, suna su na ƙwallon goruba ne suke jera, ka sa a nan kai ya kasa ka, ka tura, ka sa a nan ka tura, ka sa a nan har ya kasa ka ijera. To turawa da suka fi mu ilimi sai suka yi ma ludo a nitse, tunda wancan addinin ku ya zo, to ba su yi ma abin da za su canja ma tunani, su ɗauko ma shi a gilas a ɗakinka ka zauna kai da matarka ko kai da abokinka ku zauna ku yi, kana ganin ba laifi nan ko Allah yana tsine ma albarka, annabi yana tsine ma, mala'iku suna tsine ma albarka. Saboda haka batun a ce wai wannan ma yana da kyau ma bai taso ba ma. Yi da mutum wani fanni ne daban, wani fanni ne daban shi da mutum. Wannan abin da zaka zo wancan yi da mutum Allah ba zai tsine ma albarka ba, mala'iku ba za su tsine ma albarka ba, annaba ba za su tsine ma albarka ba, bishiyoyi da duwatsu ba tsine ma albarka ba. A kai da mutum ne kana yi da shi da kaje wani da Allah na yi da kai ka yafe mu, ya ce yafe ma shikenan. Wancan ko kana cikin tsinewa Allah, da wannan Allah ya tsine masa albarka, da wannan kuma ba a tsine masa ba, ai ba daidai suke ba. Kuma da wannan ya rina jikinsa da jinin alhanzir, da wanda in yayi da kai din bai rina jikinsa da jinin alhanzir ba, ai ba daidai suke ba. Da wannan in yayi da kai je sallah Allah zai karɓi sallarsa, dan yayi da kai Allah ba zai ki karɓar sallarsa ba. In ka tara abu da yawa ne baka je ka tuba a gunsa ba, za a ɗauki haƙƙin da kai da shi a biya shi, a ɗebi aikinka a bashi. Shi ko wancan mai hukuncinsa? Mai karta, mai lido, ana ganin wasa ne, haramun ne. Ya annabi bai yarda da shi ba, ya ga sa Aba Jahal ne ya tsine wannan wasan, Allah ma ya tsine wannan wasan. Kai ɗan musulmi ka zo ka ɗauko wai kai saboda ba za a saka ba za a hana ka ba, ai bai kamata ba. Kai wa kanka faɗa, kai za ka yi wa kanka faɗa. Kana takama kai musulmi ne, kai mai imani ne, kuma an ce annabi ya hana, Allah ya hana, kuma ka zo ka aikata, ai kaga bai kamata ba. Kuma Allah ya tattara su, ya ce da caca da kaza da kaza da kaza da kaza, ya ce waɗannan gaba ɗaya kai caca da giya Allah ya haɗa ta, giya da giya Allah ya haɗa ta, duk gaba ɗaya tattara su da gunki da giya da caca, sai Allah ya haɗa su ce wannan duk aikin shaiɗan ne, ku nisace su. Haka Allah ya ce kashe da fajita nubuwa Allah, ku bari. Kaga tsawa Allah ya ma sai ka ce ba za ka bari ba, ka je ka zauna kake yin ka, ai shine ka ce ba za ka bari din ba, ai ba wani abu ba ne. Ai kishiya ce guda biyu, yi na yi, yi ba zan yi ba, kishiya ta samu shikenan. Ai ba mutuwa za ka yi ka ce Allah ba zan yi ba, a inda ya hana kaɗin ne ka je, to an san wannan kakan garewa Allah, ka ce Allah ya ce kai ka ce sai kai, shikenan amsa kawai. Allah ka sa mu dace.
Na'am, tambaya ta gaba wani kwaɗayi ne. Ce menene sirrin baccin malamai karamakallahu?
Na'am.
Menene sirrin baccin malamai?
To malam za a tambaya.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya mata wala. Allah ya mata wala. To ai sirrin baccin malamai? Wato in malami ya bacci me ya ma'anar baccin nasa? Gaskiya ne. Naumun alamun afdal min ibadati jahili. Gaskiya ne. Annabi ya ce baccin malami ya fi ibadar jahili, saboda ƙabiya da ta faru akan wani sahabi na annabi alaihi salatu wassalam. Wani na masallaci ina ta sallah, ina ta yi, ina ta yi. Wani kuma ina bacci a bakin masallacin. Sai ga shedan ya taho zai ɓata sallar wancan na cikin masallacin. In yi haka sai ya dawo shedan. Kaga dai ƙarfin fitina irin ta shedan, amma yana tsoron mai baccin can ya kai ikawo ikai, yana ganin yana shiga masallacin sai ya je ba ma tunani. In kai raka ɗaya sai ya ce biyu ce, shikenan har gitsa malamari. Sai kai tunanin biyu ce, ɗaya ce, bi har ma ka rasa me za ka yi. Ko ya busa ƙarƙashin ka, I har gitsa ma ciki, sai ka ji yan rihu kaɗan ta fita, sai ya rinka baka shawara, canja alula fa, ai ban yi ba, canja canja. Ai haka yake shedan. A ƙarshe amma menene ya faru? Sai ga Annabi alaihi salatu wassalam. Shedan sai ga Annabi sai ya juya. To da Annabi alaihi salatu wassalam ya fito, sai je bayan masallaci, sai shedan ya koma kusa da wata bishiya ya tsaya. Manzo Allah sai gun da yake sai ya daɗa matsa, saboda shi shedan baya iya haɗa hanya da manzon Allah. Kowa ya dafe shi amma bar da Annabi, saboda Annabi ya san shi, kuma ya san abin da ake a nannarka shi, a tattoya shi, a sassoya shi, a ɗiɗɗima shi, a gaggasa shi.
Ƙara lafiya.
Kaga da bambanci. Sai ce ya ina so in zo gun kana tafiya, ice eh ai tsoron ka nake ji. Ice na ga da zaka shiga can, me zaka? Ice da zan bata masa sallah ne, amma sai nake tsoron mai baccin can. Me yasa kake tsoron sa? Ice wallahi ina tsoron in na bata masa ibadar, in mai baccin ya farka zai gyara ma ita, daga nan ya fara samun gyara kenan, ni ko bana so a gyara ibadar. To a wannan ruwaya kenan Annabi sai ya ce to kun ga baccin malami ya fi daga ibadar jahili. A wata ruwaya Annabi ya ce alaihi salatu wassalam, idan malami na Allah ne yana bacci, shi yayi daidai da wanda ita shi sallah raka'a 1000 don godiya ga Allah. Baccin wancan da ike zuwa ga Allah i dawo godiya ike fiye da wannan mai sallas. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa yana da kyau kowa ya zama malami, ko ya zama mai neman ilimi, ko mai zuwa iji, ko mai tambaya. Kar i zamo baya ɗaya daga cikin hudun nan. In ya faɗa na biyar to ya zama batacce hallakakke a cikin al'umma Annabi. A taƙaice Annabi ya maganganu akan wannan. Akwai babin bacci na malamai wanda malamai sun furfutar da shi kala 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 da makamantansu. Allah ka samu dace.
A tambaya ta ƙarshe yake cewa mutum ne kuna makoci da shi a kasuwa ɓangaren sana'a, to kuma yake gaba da mutane da kuma ɗan nuna baƙin ciki a zamantakewa, shi ne yake ba da shawara a ja masa kunne.
Me ce?
Mutum ne kuna makoci da shi a ɓangaren neman abinci kasuwa haka.
Na'am.
To kuma sai yake nuna baƙin ciki da kuma ainihin gaba da mutane, yake so a ja masa kunne.
Kamar in bai ciniki ba ko a'a kawai. To ai in ba haka ba kana cinikinka ina kai ina gaba da wasu mutane ko ba haka ba yake nufi ba?
Haka ne.
Yawwa.
Allah ya ƙara lafiya.
To ai gaskiya ba kyau. Shi arziki na Allah ne, Allah ne yake bayarwa, kuma ciniki ma Allah ne yake aiko da buɗinsa a yi shi. In ka ga baka ciniki ka roƙi Allah ya baka ciniki, kuma kakka zargi wani waye ma wani abu kaza, duk ba haka ba ne. Kawai abin da manzo Allah ya ce ai a zamanin Annabi ana samun irin wa'annan. Su zo ya Rasulullahi, wallahi inda aka buɗe rumfa haka ake rufewa. Sai ce to Allah shi yake ba da ciniki. To ya Rasulullahi akwai wani Bayahude a kusa da mu, ina da tsatsi. Annabi ce tsaya, na gaya ma Allah ne yake ba da ciniki. Batun wani Bayahude zai ma tsatsi ba, duk ka ƙyale, fuskanci Allah da lamarinka kawai. Shi yasa kullum abin da ake so da mutum, ko da mutumin can shi ya ma kai kawai ba shi ya ma ba, abu ne zo ma daga Allah, wa zai yaye ma Allah to ga ya mas. Abin da ake buƙata kenan. Saboda haka ina da kyau idan mutum ya ga bai ciniki ba kai zargi wani. Idan ya ce zai faɗa da wa'annan kamar da Allah zai yi, Allah ne yake ba da kasuwanci. Ba yawan yi ba ne, ba daɗewa ana yi ba ne, shi Allah daban yake azurta wanda ya ga dama kawai. Sai ka shekara 40 ka tsufa a kasuwa, yaro matashi izo lokaci ɗaya sunansa ishafe naka ita ɗaukaka a cikin kasuwar, kuma ka je ke ta abubuwan naka gan shi inda yake haka yake kawai cikin kasuwancinsa, saboda Allah ya ce yayi bayan da za ka yi masa. Saboda haka duk wani batun cewar wani ina ciniki wani ina jin haushi, in ya ce zai jawo shin wannan to ba shi ya jawo shi ba, haushin Allah yake ji. Allah ne ba shi ma in roki Allah din ya bashi. Haka Annabi yake jan hankalin yan kasuwa, kowa ifawwala wa Allah lamarinsa. In ka ga wani an yanyame shi, an yanyame ta ɗauro baya bacin dare, shi ya san abin da yake tsakaninsa da Allah, ba haka kawai ake ba. To tun da haka ne kai ma za ka iya wannan abin, kai ma ka ci gaba da yi duk abin da ka san Allah zai aiko ma da shi na fannin ya faranta ma akan kasuwanci, kai ma ka riƙe kai, a hannun Allah yake. Amma batun cewar kana gaba da wani wai ba kai ciniki ba, ko kai faɗa da wannan, kai faɗa da wannan, kai faɗa da wannan, to da rashin cinikin zaka ji ko da faɗan da jama'a.
Har ma ta kai a rinka zargin ka, har ma a rinka a can fa kama a mai da kai ɗan ƙaramin mahaukaci kaɗan, a rinka zole ka. To haka ake yi ai. Ka yi da wancan, kai da wannan, babu kyau. Ka ɗauki ruwa ka sa a zuciyarka, ka ci gaba da addu'a. Allah ya aiko ma da abokan arziki, Allah ya aiko ma da ciniki ta inda baka zato. In kana ta yi sai Allah ya fuskance ka, sai kai ma Allah yi maka. Amma inda kace za ka gaba da wancan, to sai Allah kuma ya ta ba su ɗin, kai kuma ya matse hanyar taka, har sai ma a jefa ma a ranka wani ne ike min kaza, shikenan ka shiga wahala, kuma wahala ta zo. A to ka sa wani mutum ne ike hana ka ciniki, bayan Allah ya ce shi yake bayarwa, kaga ba wahala ta zo ba? To abin da ba a buƙata kenan. Saboda haka ya kamata a riƙe Allah, a saka shi a zuciya, a dogara da shi. Shi ike yin komai. Wallahi annabi ya ce idan ka dogara da Allah, Allah iga zuciyarka shine abun dogaranka kawai. In duk duniya ta tare da kaidi, wallahi ba abin da za su iya maka. Idan kuwa Allah iga zuciyarka kai gani kake wani ne ike ma ba shi ba ne, sai Allah ya ƙyale ka da wani, shikenan sai ka shiga wahala, kai ta haɗuwa da matsala kala kala, kuma ta ki janyewa ga barinka. Saboda haka yana da kyau a riƙe addu'a, ai ta yi. Ga irin su ya laɗifu, ‘yan kasuwa ana so su riƙe ya laɗifu, ba ma ba ku wata ma ya laɗifin ma. Duk da ita addu'a ba ta yawa. Akwai ya laɗifu da ake ranar Ahad, ranar Al'ahad, ranar Lahadi. Ita ce ranar da Allah ya fara ƙaga a duniya, rana ta farko kenan. To yanda ake yi, sai a rubuta ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu, huɗu ko? Tsakiya da da'ira. Akwai da'ira ai ko akwai fili a tsakiya. Sai ka rubuta ko da bairo haka, ko da tawada da alƙalami. Bismillahi wa bihi nasta'inu. Ya Ubangiji, ni bawan kawa ne, kai kake azurtawa kake talautawa. Allah ina so kai mun kaza, kai mun kaza, kai sai ka rubuta a tsakiya. Sai ka naɗe wannan takardar ta koma laya. Inda ruwa a gidanku sai ka je ka ɗaure ta da dutse, sai ka tsillima ta a cikin ruwan randa ko ruwan gwangwani ka ajiye. Inda kogi kuwa sai ka jefa ko rijiya, shikenan ka huta. Ranar Lahadi za ka yi wannan da safe, in dare ya yi sai ka tashi, sai karanta ya laɗifu 3333. Ranar Litinin ka karanta ya laɗifu 4444. Ranar Thulatha, ranar Talata, sai karanta 5555. Ranar Laraba karanta 6666. Ranar Alhamis 7777. Ranar Juma'a 8888. Ranar Asabar 9999. Ka gama aikinka. To wannan musamman lokacin damunan nan ana so laɗifu ce yanzu take aiki. Ita aka runguma kuma kakkai ɗayi. Kai ɗai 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 ya laɗifi ya laɗifi ya laɗifi, kakka ja carbi zar ɗaya zara biyu. To ai wa'annan masu yin wannan wanda suke wata tafiya ne wanda kai baka san wannan tafiyar ba. Akwai masu wannan. Shi Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Dabino ne da shi guda 1000. Idan ya ce la ilaha illallah an yi dake sai su koma nan, ya gama da su. Shi sa a rana ɗaya kullum sai la ilaha illallah miliyan 100 yake shi kadai. To kaga akwai masu irin wannan tafiyar, amma kai da bakin ka ma kana faɗa sai tana canjawa. Ko? To ba kai wannan kadarin ba, ka kai iya naka. Saboda sai ka rinka ja ya latifi ya latifi ya latifi ya latifi ya latifu. Ka gabata in ka ba da awa ɗaya ka gama. Ka daɗe awa 2 in ya fara yawa kenan, dan da ƙarin 1000 ɗaya ne a tsakiya. Yau 3000, gobe huɗu, jibi biyar, an gane ai. A haka za ka tafi sai an kan kawai da za a ƙara. To kullum in kai ka samu maƙocinka miskini wanda ka fahimci wannan ba shi da abinci, ko dai ka sai mara abincin, ko ka ɗauki abincin kwano ɗaya ka miƙa mar da ‘yan ₦100, kai mai hidima, don kai ma so kake Allah ya ma hidima, ko ba so kake ya ma hidima ba. To malamai sun ce wannan hidimar da za ka yi ita Allah zai kallata. Kullum ka ci da mutum ɗaya aka ci. To maƙoci shi ya fi cancanta ka bashi fiye da ka ɗauka ka kai wa na nesa. Sai dai in duk maƙotan masu hali ne, to sai ka ɗaga kai sama ka ga wane ne ya kamata kai masa, kuma wannan sai ka je kai masa. An gane ai. To idan Allah ya taimake ka ga abubuwan suna ta haɓaka, addu'ar ka ta shiga, to sai ka juya da aikinka, sai ka ƙara ka maimaita kenan.
Haka ake yi, Allah ya sa a dace. Masha Allah.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.